وعلى آله وصحبه وأزواجه الطيبات الطاهرات الطيبات. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da haɗuwa a wannan rana ta Asabar, kuma rana ta 11 ga watan Rabi'ul Awwal na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 8 ga watan 10 ta shekara ta 2022. Allah a cikin ikonsa da iyawarsa ya haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin sauraren karantarwar addininsa. Yau dai rana ce ta fiƙihu, rana ce wadda muke karatun hukunce-hukunce na shari'a a cikinta, wato ta littafin fiƙihu wanda ake kira Askari. Inda ba manta ba, mun fara bayani ne a babin taimama, kuma a cikin wannan babin ne insha Allah za mu ci gaba a wannan darasin namu na yau. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun fara bayanin ababen da ke sa a yi taimama, ko ba haka ba, a darasin da ya gabata? Mun ce mutum ya halatta ya taimama ko a zaman gida ko a zaman tafiya saboda rashin ruwa ko kuma abin da yake cikin rashin ruwa, kamar ga ruwa amma ba a iya amfani da shi saboda rashin lafiya, ko saboda tsoron ƙaruwar rashin lafiya, ko saboda tsoron jinkirin rashin lafiya, ko kuma faruwar rashin lafiya idan an yi amfani da shi, ko kuma ga ruwa amma ba mai kawo mutum ruwa kamar rashin lafiya haka, ko kuma ga ruwan amma ba abin ɗiban ruwa, ko kuma yadda muka yi bayani a darasin da ya gabata. To sai ci gaban wannan bayani ɗin. Malam ya ce, walau wajadahu bi waqtin law tashagala bi istimalihi la kharaja al-waqt daruri. Malam ya ce da mutum zai samu ruwa a cikin lokaci, amma kuma idan ya ce zai yi amfani da ruwan da lokacin daruri ya fita, to zai yi amfani da ruwan ko ba zai yi amfani da ruwan ba? Lokacin daruri shine lokacin da ya kamata dole dole yanzu ka aje komai ka yi sallah, an kai makura yanzu, domin lokacin wata sallah ma ya fara shiga, ko ba haka ba? Duk abin da kake dole yanzu ka aje shi ka yi sallah. To idan an samu ruwa irin wannan lokaci kuma baka da tsarki, shin za ka yi taimama ne ko za ka yi amfani da wannan ruwa ɗin da aka samu? Shi ne malam ya ce akwai magana guda biyu. Ta farko ita ce mazhabul maghariba da zomo, mazhabar mutanen Maghrib, mabiyan Malik wanda suke yammacin al-Maghrib al-Islami, wanda suke yamma musulmai, ƙasashen musulmai masu biyar mazhabar Malik na yammacin duniya. To abin da an mazhabar so shine ya lizimta mutum ya yi amfani da wannan ruwan ko da lokaci zai fita, shi an wajibinsa ya yi amfani da wannan ruwa ɗin. Wa mazhabul Iraqiyyin ya tayammam, amma abin da an mazhabar mabiya Imam Malik na ƙasar Iraki shine mutum ya tayammam, ya yi taimama kawai, shine wajibinsa, ya taimama, kada ya tsaya amfani da wannan ruwan saboda ma lokaci ya yi kuma lokaci zai fita. Abinda kawai ya wajaba gare shi shine ya yi taimama, ya yi sallarsa, saboda an kai makuran lokaci, babu damar a ce ya yi amfani da ruwa saboda lokacin zai ƙara canyewa, zai ƙara ja. Wannan shine a hukunce-hukunce guda biyu: ko a yi amfani da ruwan duk da lokaci ya ƙure, ko kuma kada a yi amfani da ruwan a yi taimama tun da lokaci ya ƙure. Wa hakahu al-Abhari riwayatan. Imam al-Abhari ya yi hikayar wannan magana Arwaice daga Imam Malik, ruwaya ce daga Imam Malik cewa zai yi taimama kawai. Mun gane ko? To wane ne al-Abhari? Abhari sunansa Muhammad bin Abdullah bin Salim al-Abhari, shi ne sunansa. Shi mutumin Iraki ne, imamu ne, faqihi kuma sika daga cikin a'immata mazhab Malik. Shi wannan limami ne. Sannan gare shi ne limancin mazhabar Malik ya kai ƙarshe a ƙasar Iraki. Da an ce Malam Abhari, to magana ta ƙare. Da zarar an ce ya yi fatawa da kaza, shi kenan magana ta ƙare. Imamu ne. Mun gane ko? Kuma yana cikin ƙarnuka masu fadala, da yana cikin ƙarni na uku. Domin ya rasu kusan hijira na da shekara 375, wato yana cikin ƙarni na huɗu aka yi rasu. To shi ya ruwaito daga Imam Malik cewa kawai magana guda shine mutum ya aje kawai ruwan sai ya yi taimama, shine hukuncinsa. Mun gane ko? Hukuncinsa shine ya taimama kawai, shine hukuncinsa. Saboda haka yanzu mun samu hukunci guda biyu, amma hukunci mafifici shine ya yi taimama kawai, ba sai ya tsaya amfani da wannan ruwan da ya samu a ƙarshen lokaci ba. Mun gane ko? Waya tayammam bi jami'i anwa wajhil ard. Sai kuma yanzu malam yana so ya nuna mana shin da me za a yi taimama? Da menene za a yi taimama? Mun fahimta ai ko? An ce a yi taimama, a yi taimama, a yi taimama. To wai a ina za a yi taimama ko da me za a yi taimama? To shine zai gaya mana. Ya tayammam bi jami'i anwa wajhil ard. Mutum zai yi taimama da dukkan nau'in fuskar ƙasa. Dukkan nau'in fuskar ƙasa wadda take akan halittarta, aikin ɗan adam bai canza ta ba, to ya halatta mutum ya yi taimama gare ta. Amma banda ƙasar da yake ba ta akan halittarta ta farko, sannan kuma aikin ɗan adam ya canza ta. Kamar me? Common example yanzu, kamar wuraren da ake kanikanci. Kwata-kwata aikin ɗan adam ya lalata ta da baƙin mai da ruwan fetur da wane ne. Kaga ba za ka yi taimama a wurin ba. Ko kuma kwata-kwata inda kamfani ya aje kayansa, yana tasarrufi, ya lulluɓe nan, ya lulluɓe can, kwata-kwata aikin ɗan adam ya lalata wuri. Kaga ba za ka yi taimama da irin wannan ba. Da kuma wasu wuraren da duk aka fidda su daga sifar cewa ƙasa ne. Kamar misali wurin da yake lulluɓe da suminti duka, kaga ba a kiran shi mai tura, ba a kiran sa'idan tayyiban. Haka wurin da yake kamar wurin nan duk tayas ne, kaga ba a kiran sa mai sa'idan tayyiba, ba za a kira shi haka so ba za a yi alwala da shi ba, za a yi taimama da shi ba. Amma ƙasa duk inda take akan halittarta, alhamdulillah ya halatta a yi taimama akan wannan ƙasa ɗin. Ko kuma wata ƙasa aka zuba amma tana akan halittarta, ya halatta. Kamar yanzu masu gini ko masu gidaje za a kawo wata ƙasa daga wani wuri ko, ya halatta wannan ƙasa. Ko za a kawo rairai, ya halatta wannan rairai. Saboda me? Yana akan halittarsa, bai samu canji ba, aikin ɗan adam bai canza shi ba. Ya halatta yi amfani da duk waɗannan ababen da aka kawo aka zuba a bisa ƙasa wacce ke akan halittarta. Amma abin da yake toyayye ko soyayye, wannan ba za a yi amfani da shi ba, irin wuraren da ake kuna tayoyi haka.
Kamar wurin da aka ƙone gona.
Ko wurin da ake kunar abin gona haka, ba za a yi da shi ba. Ba za a yi da shi ba saboda wannan tukan tacen su. Amma ƙasa gefe ɗaya sai a koma gefe ɗaya inda ƙasa take, ko kuma a share inda abun yake sai a yi da shi, ya halatta. Hatta sald wal ma'adin, har wurin da yake sald ne, wuri ne mai ƙarfi kamar dutse haka. Fa asabahu wabil fatarakahu saldan la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Wannan wurin da yake salda wuri ne sald mai ƙarfi wanda ko ruwa suka bi wurin sai dai su darje su faɗi ƙasa. Wannan shi ya halatta a yi taimama a kansa.
Wal ma'adin, da wurin da ma'adinoni ke fitowa, ma'adin wanda suke akan halittar ma'adinoni, mun san ma'adin aiko ma'adini, irin wanda ake ginan ma'adini. Yanzu kawai misali, ba Zamfara ana ginan ma'adini ba, da wasu ƙasashen Yawuri a Kebbi da wasu wurare dai haka akwai ma'adin waɗanda ake ginowa ko? To kaga irin ma'adin nan da suke ƙasa ne asalinsu, to duk ya halatta a yi taimama in wurin haka yake, ya halatta a yi taimama da ƙasa wurin mai ma'adin. Malam ta tagayyar an asliha, matsawar dai bata canza ba daga asalinta, ya halatta ya amfani da ita. Matsawar babu canji daga asalinta, tana nan ma'adininta kamar ƙasa ne. Ko in kan lura haka suke ɗebo shi ma'adinai ɗin, sai a zo a sa ruwa, a sa ƙasa, a rairaye, a wanke, a wanke, sai ƙasa ta fita, shi kuma wannan abun da ake nema sai ya fita. Ashe kaga asalinsa ƙasa ce, amma duwatsu ne masu alfarma alfarma gaske. Allah ya tace ya ajiye kawai cikin ƙasa banza banza, mai so ya ɗauka. Arziki ne na Ubangiji. Haka a ruwa ma yasa irin waɗannan ya kharuju minhum al-lu'lu' wal marjan. Akwai lu'lu, akwai marjan. Wace ƴan duwatsu ne masu alfarmar gaske, alfarmar gaske. Da za su an za ka sai casbi wannan na lu'lu zai kai 2000, 3000 na Saudiya. Eh, inda na lu'lu ne, ahjar karima suke kiranta, su daban suke waɗannan. Mabiya yan sarauta ko masu kuɗin can suke sayan su, yan ƙananan. Amma ma'adin ne, ahjar karima, duwatsu ne na gaske masu kuɗin gaske. Wata za a gansu yan guntaye ba su ma wuce 33 haka ƙwayoyinsu, amma tsada gare su. Ya irin wadda mata ya ke kiran wannan abun, wani abu na mai alfarma. Ya ko wani abu mai alfarma dai, ko mene ne sunan shi ne? Ita ma tsada gare ta. Eh? A'a, akwai wani abu shi ma mai kamar karam ake kiransa ko wani abu ne, na mace sunan shi. Wata sai na je wani sai ni tambayi irin da aka ce riyal 300. Kaga kuɗi ne masu yawa. Irin riyal 100 yanzu suna kai 20,000 ya ko? 18. Ga kusan 50,000 da wani abu ke. Suna nan su masu tsadat a wurare daban-daban ake sayar da su. Ni mene ne sunan wannan dutse ne? Ko karan ko wani abu, na wancan sunan shi. Na'am, mina na muku ce. Eh? Ma'adini malam tagayyar an asliha, matso bata canza ba daga ma'adinin, daga asalinta. Wa yalzamu al-adimu talab ma lam yatayaqqan al-adam. Ya zama lalle ya lizimci wanda ba ya da lalle dole ilalla ilalla ya je ya nemi ruwa. Ya nemi ruwa. Al-adim yalzamu talabul ma. Wanda bai da ruwa dole ne ya je ya lizimta, dole ne abin da Allah lazim shine abin da a dole, abin da Allah lazim wajibinsa ne ya je ya nemi ruwa. Malam ya tayar kanan adam matsawar dai bai tabbata ko ya nema baya samu. To in ya nema ya tabbata ko ya nema baya samu, shikenan hukuncin sa me? Sai ya je ya taimama kawai, saboda yana da tabbacin ko ya nema baya samu. To shikenan hukuncin sa fata yamma Musa idan tayyiba, sai je ya taimama kawai, shine hukuncin sa. Aw yaskunu ala masafatin tashuqqu ala mithli, ko kuma yana zaune a wurin da yake yana da wuyar samun ruwa, ko yana da wuya zuwa inda ake samun ruwa daga inda yake. Kama a ce tafiyar ta kai mil 2, yasin da ake badawa. Kamar daga nan zuwa gulbi yanzu yana kai mil 2. Eh? Zai kai mil 2. To sai ya ce gulbi ya ce mu. Ko ya yi samun ruwa ya yi alwala ya sallar shi, tunda ba ta kai mil 2 ba, wajibinsa ne. Ba zai yi taimama ba. Ko mu ce haddinsa dai, mu ce gulbi shi an mil 2. Kaga wajibinsa ne ya ce gulbi ya ɗebi ruwa, sai in akwai mani a hunaka, akwai wani abu da zai hana ya tafi, kila akwai yan daba wurin ko yan yankin nafas wurin ko wasu abubuwa ta kaga ba zai je ba, ko akwai dabbobin daji masu cin mutane, ka ba zai je ba.
Ko kuma akwai 'yan ruwa masu kama mutane, aljanun ruwan, kaga ba zai je ba. Yaskuna ala masafa ta shukku ala misli, tana da wuya a ce irin sai iya tafiya wurin ya kai mil 2 misali. Aw ya khafu talafa nafsi, ko kuma yana jin tsoron tallafar rayuwa, halakar rayuwa, rayuwarsa za ta nakasa idan ya isa wurin, za a halaka shi, za a rasa rayuwar shi ko a nakasa. To kaga ba zai je wannan wurin ba, saboda tsayuwar rayuwa, kiyaye rayuwa, hifzun nafsi kenan, wajibi ne. Dole ne a kiyaye rayuwarka, kada ka jefa ta ila tahaluka ko abin da zai aibanta ta. Aw ya khafu talaf nafs aw malin, ko kuma yana jin tsoron in ya je wurin ba za a yi shi mai dukiyarsa, ko da waya ce, yana da waya mai tsada, irin wuraren nan an je ana sace waya, to shi ba zai je ba, ba zai shiga irin waɗannan wuraren ba. Fa yaqlabuhu al-musafiru min rifqatihi, shi ko matafiyi ba zai yi taimama ba haka farar ɗaya ba. Abinda an neman sa ya fara tambaya ayarin da yake tafiya tare da su. Yalla ba mai ruwa, ba ni ba ruwa wurin ku, ba ruwa wurin ku. In kowa ya ce ba ruwa, shikenan abinda wajibinsa ya nema. To tunda bai samu ba sai ya taimama. Shi a wajibin matafiyi cikin ayari. Domin tafiyar da mun sani ayari ake yi ko? Tunda tafiya ƙasa ce ko tafiya ta dabbobi ce. Mata ba za a haɗa mutum kaza, wani kana tafiya ina tafiya, wani kana tafiya muna tafiya, wani kuna tafiya muna tafiya, to rana kaza. Sai a tashi, a yi ta tafiya, sai inda za a nan. To mutum ya ɗan bincika, tunda kowa ba a san da me yi guzuri ba. In ya samu shi ke da, in bai samu ba wajibinsa shine ya ce mama. Wa yalzamu shira'u, ya wajiba ga mutum in bai samu ruwa ba ya sayi. In dai akwai ruwa na sai zuwa, ai wajibi ne sai ka sai ka yi ibada. Wajibi ne, kamar yadda ake yi yanzu. Da zarar mutum ya zo masallaci ba ruwa, ya ce yaro kawo ruwa, yaro ba ruwa, ko bai sa sai ce ana sayo ruwa wurin ci. Kawai sai ya sai ruwan shi ya ibada, shi kenan ya huta. To in akwai ruwa dai wajibi ne a saye. Bima la yushrifu bi mali, ga abin da yake yushrif malu, ba zai taba dukiyar shi da yawa. Saboda ka san da ba dukiya, ba kuɗi da yawa, in dai ba zai taba dukiyanka ba to ka sai ka yi addini. In kuma zai rage dukiyanka to kada ka sai. Eh, yanzu ne Allah ya bunkuɗa komi, komi ya zama alheri, amma ta babu kuɗi da yawa. To shine ba ga abin da bai zai wahalar da dukiyarsa ba. Wa qabulu, sannan ya halatta in wani ya baka ruwa ka karɓa, ya halatta. Da kuɗin ruwa, ya ce da Allah ga kuɗi ga ruwa ka yi alwala da su, to sai ka karɓa. Ruwa ruwa ake nufi. Eh, la qabul thamani, amma wanda kuɗin ruwa. Ya ce wani ga ruwa, kawai ga kuɗi da Allah ka sai ruwa, an ce kada ka karɓa. Saboda kuɗin suna da wuya, ba kowa adda su ba, shi ma an ce kada ya sai ruwa kuɗin su ƙare, ya aje abinsa. To kaga in ya baka za ka ƙara rage mishi kuɗi, sai ku je ku yi taimama kawai. Tama al-hukm yaduru ma illati, kawai haka wa yanzu hukunci ya canza. Allah ya kawo dukiya, fatana alaihim abwab kulli shay, komi an buɗe. In mutum ya baka kuɗi ka sai ruwa sai ka karɓa ka sai. In ya baka ruwa kuma sai ka karɓa ka yi amfani da su kowane, domin yana da su, yana da ƙarfin su. To kada wani ya zo da irin wannan fatawa a yanzu. Wannan ci gaba an same shi sosai da sosai. Amma wurin da yake har yanzu haka yake, to babu illa su riƙe kuɗi sosai saboda babu yadda su kashe. Shi ma mai sun ma ba wai ya ba wani ba, shi ma ya halatta ya aje kuɗi ya taimaka. Eh, kamar 'yan saharar Nijar, su ka gani suna cikin wahala sosai da sosai. Na wannan shine wuraren da za a taimama da kuma yadda za a yi taimama ɗin, da kuma hukuncin akwai abin da zai hana ka taimama to ba za ka je wurin ba, da kuma iya tsawon abin da ake so in haddi ya wuce wurin sai ka yi taimama, da kuma halaccin sayan ruwa in kuɗin ba zai Lalata dukiyarka ba, wanda halaccin karɓar ruwa kyauta ga ɗan uwa. Akwai lokaci ko? To sai wani babi, sifar tayammum. Wannan babi yana bayani akan yadda ake yin taimama, yadda ake yin taimama, sifar taimama.
Na ya ce wa akmaluhu.
Eh?
Wa akmaluhu bi darbatain.
Ina?
Wa akmaluhu bi darbatain.
Okay. La qabulu samani. Nan Eh, nan ka tsaya ko?
Wa qabulu samani. To gashi nan wa akmaluhu bi darbatain.
Oh, okay, nan bai bambanta ba. Sifatar tayammum, to nan ya bambanta ce sifar taimama. Shi an babi, sabon babi ne yau. Shine yake cewa wa akmaluhu bi darbatayn, wai sifar taimama yadda ake, ya ake yin sifar. Shine akmaluhu bi darbatayn. Mafi kamalar taimama shine a yi shi da bugu biyu. Wajen ka buga ɗaya, ka shafa hannuwa, ka buga ɗaya, ka shafa hannuwa da fuska. Kamar dai yadda mutane ke yawan tambaya a yi guda biyu, muna cewa guda kawai in kai ya isa. To wannan shine bayani, shine madogaran masabar Malik wanda suke bugu guda biyu haka ɗin. Wa akmaluhu bi darbatayn, mafi kamalar taimama shine a yi shi da bugu biyu, a yi shafa biyu. Ya umma wajhahu wa yura'i alwatra wa hijaj al-aynayn wa mawdi' al-anfaqa in lam yakun alayhi sha'r. Mala ya ce abin da an mafi kamalar taimama shine a yi shi so biyu. Ya umma wajha, mutum zai haɗe huskarsa da shafan nan duka. Wa yura'il watra, kuma ya kiyaye inda huskarsa in tana da takure-takure haka, ta ɗan lankwashe, to ya kiyaye ya shafa sosai, shafa ta shiga yadda ya kamata. Hijajul ainain shine zurfin idon ka, shi ma ka shafa sosai su samu idon. Haka ake so wurin taimama, wannan zurfin idon naka ya shiga sosai. Mawdil anfaqa, sannan wurin nan shine anfaqa, wannan dan wurin shi ma ka shafa ya shiga wurin. In lam yakun alaihi sha'r, in dai babu gashi. Ka san wani kana ganin gashi ya fito ne yayi tsawo ko cikin dan kwarbin nan ƙarami anfaqa. To in ba gashi shi ma ka shafa shi duka, haka ake so. Wa yadaihi, sannan ka yi shafa da hannuwa biyu ilal mirfaqaini, har zuwa gwiwa hannu, alal mansus, akan abin da aka yi nassi a kansa. Yanzu khatima, mutum zai cire zobensa, wa yukhallilu asabi'a, kuma zai tsatsefe ɗan yatsunsa kamar yadda ake alwala. Wannan shine sifar taimama a wurin Imam Malik. Mun gane ko? Shine sifar taimama, wai shine al-akmal. Ka buga, ka shafa, ka shafa, sannan ka koma bugawa, ka shafa nan, ka shafa nan, ka shafa nan, ka shafa nan. Amma dai al-akmal mu kuma inda na, saboda ruwaya hadisin Ammar wanda yake Umar ibn al-Khattab kansa da suka dogara ga aikinsa, shi kanshi Ammar ya gaya masa lokacin da suka yi jinkirin sallah, shi Ammar ya yi taimama, shi kuma bai yi taimama ba, suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ammar ya ce shi ya buga ƙasa duka faihi da haka da hannayensa guda biyu ya kakkaɓe, ko ba haka ba, ya kakkaɓe ya shafa huskar sa, sannan ya shafa nan kawai gwiwa hannu, sannan ya shafa nan gwiwa hannu, shi kenan. Da ya yi kuma Annabi ya zartar da shi, ya halatta mai aikin da ya yi. To kaga ya isa. So in mutum ya yi kawai gajeruwar ta isa, kuma ta fi dalili kai tsaye gaskiya. Kawai ka shafa so ɗaya haka, bismillah, ka kakkaɓe, ka shafa huskarka sosai da sosai, sannan ka zo ka shafa haka, ko ba haka ba, sannan ka dawo ka shafa haka, shi kenan sai ka yi iƙama ya isa. Wannan ya fi hujja, kuma huwal aqrab, kuma wa bihi nufti, mu dai da shi muke bayani ko shi. Ko da wani ya tambaya haka muka ce mu dai in kai kaza ya isa kawai. Wa ajazahu Ibn al-Qasim, kuma Ibn al-Qasim haka yayi fatawa ila al-Qu'ai.
Shi ma Ibn al-Qasim shi kanshi fata wadda yayi cewa yayi a yi taimama zuwa me? Zuwa gwiwa hannu aka yi shi, aka yi fatawar shi. Ibn al-Qasim yana ɗaya daga cikin manya-manyan masabar Imam Malik, kuma shi liman ne a cikin masabar, ya kai liman, amma sunansa Abdurrahman ibn al-Qasim koyo shi, amma ya fi shahara da cewa Ibn al-Qasim, Ibn al-Qasim, amma dai sunansa shine Abdurrahman. Limami ne babba, kuma faqihi ne, kuma mai hadisi, kuma sika ne a cikin masabar Imam Malik. Sannan kuma ana mai laƙabi da cewa shi rukun min arkani mazhab Malik, rukuni ne sosai daga rukunan tafiyar mazhabar Imam Malik. Ya rasu hijira tana da shekara 191. Mun gane ko? Bayan Malik kaɗan. Wato shi yana cikin ƙarni na uku, yana cikin ƙurunul mufaddala, khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Yana ciki wannan saboda wannan ciwon ya rasu, rasuwarsa a ƙarni na biyu samo samo.
Tabi tabi.
Eh, na'am. To shine shi ya ce wa ajazahu ila al-qu'ain, shi ya ce kai jaizi ne kawai kai zuwa qu'ain, wuyan hannu kawai ya isa. Yanwi bi istibahata salah. To in zai mutum zai yi taimama, me zai yi niyya? Kawai niyya halatta sallah. Zai niyya halatta sallah. La raf al hadas, ba zai niyya daga daukewar hadasi ko babba ko ƙarami ba, a'a. La al asgar wala al akbar sawa. Ba zai ce zai ɗauki hadasi ƙarami ko babba ba, saboda su a wurin su taimama ba ta ɗauki hadasi, amma dai tana halatta ma sallah. So in ka yi sallah ka gama, hadasin nan ko ƙarami ko bayana, sai ka samu dama ko sakewa, sai ka gusar da shi. In wanda ake wanka ne, ka yi wanka ya gushe. In wanda ake tsarki ne, ka yi tsarki ya gushe, amma yana nan bai tafi ba. Saboda haka dai za ka yi niyyar halaccin sallah da wannan hadasi da wannan taimama ɗin, shi kenan. Amma ba wai ka ɗauki hadasi ta hanyar taimama ba, hadasi bai ɗaukuwa ta hanyar taimama. Shine muradi, lal asgar wal akbar sawa. Wala yujzu qabla dukhul salat. To wannan fagara din tana magana shi yaushe ya halatta mai taimama yayi taimama, shi ko yaushe ake yin taimama? Eh, mala ya ce la yujzu qabla dukhul salat. To bai halatta dai a yi taimama kamin shigar lokacin sallah. Tun kamin lokaci kai to baya halatta in dai kamin lokaci. Amma ya halatta ka yi taimama cikin lokaci, amma kamin lokaci la yujzi, bai isa, sai ka canza wani. Mun gane ko? Wannan shine lokutan yin taimama. Ya tayammamu ya'is awwala. Mala ya ce to ga categories na taimama. Na farko dai akwai mutum da ake cewa ya'is, shi kwata-kwata ya yanke ƙaunar samuwar ruwa gare shi. To me ya kamata? Sai ya taimama tun da wuri ko? Sai ya taimama shi kawai tun da shi ya is ne, kwata-kwata ya tsaye tsammani ya samu ruwa. To sun da farkon lokaci kawai ya yi alwala, ya taimama sa kawai, sai ya sallarsa. Warraji akhira, shi ko wanda yake yana fata dai, yana fata a samu ruwa, yana fata a samu ruwa, to shi wannan zai yi taimama yaushe? Akhirul waqt. Zai yi taimama ƙarshen lokaci, shine akhirul. Wal mutaraddid wasta, shi kuma mutum da yake mutaraddid ne, ina shakkar zan samu, ina shakkar ban samu, shi dai mutaraddid ne, kila ya samu, kila baya samu, kila ya samu, kila baya samu. To in rabin lokaci yayi kawai ya sallashi. In gane ko? A cikin rabin lokaci yayi sallarsa kawai ya isa, alhamdulillah. Shine wannan hukunci na taimama. Hukunci ne uku: in ka san ba ka samu, je ka yi taimama ka yi sallah. In kana da tsammani, in rabin lokaci ya yi, to sai ka yi alwalak. A in lokacin ƙarshe, ka bari lokaci ya kai ƙarshe Sannan ka yi ko shi kana ciki, lalle zan samu, zan samu, to ka bari ƙarshen lokaci. In kuma taraddudi ka kai, kila in samu, kila ban samu, to tun tsakiyar lokaci da Allah ka yi taimama tun tsakiyar lokaci, shikenan ya ishe. Wa wujudul ma qabla ash-shuru' yubtilu. To ga wani hukunci, mun gama hukuncin wancan na yoshi za a yi taimama. To yanzu mutum ne ya yi taimama, zai cewa ya yi kabbara ko ya kama ya sallah, kawai sai ga ruwa an samu. Me hukuncin taimamarsa? To shine mala ya ce wa wujudu ma qabla shuru'u yubtilu. Samuwar ruwa kamin ka fara sallah ya bata alwala, ya bata taimama. Shikenan taimama ta baci saboda an samu ruwa yanzu. Kawai sai ka yi alwala, sai ka je ka yi sallah. In wanka ne, ka je ka yi wanka, ka dawo ka yi sallah.
Ita taimama nan ka bata.
Shikenan ka bata tunda ruwa sun samu. Wa fi asna'iha, to in ko kana cikin sallah sai aka ce an kawo ruwa ko ga ruwa sun samu. Aw ba'da al-farag minha, ko kuma bayan ka idar da sallah ka ce assalamu alaikum, kawai sai ga ruwa sun samu. To biya hukunci? La yalzumuhu i'ada. Mala ya ce to mayar da sallah ba dole ba ne gare shi, ba lazimi ba ne. Ya ɗauki wajibinsa, alhamdulillah, ba zai mayar da sallah ba saboda cikin sallah ya riga ya fara sallah ya shiga. Kuma Allah ya ce wala tubtilu a'malakum. Saboda haka sallar sa daidai take shi irin wannan. Illa man nasiyahu fi rahlihi. Mutum guda ne kawai idan an samu ruwa ko yana sallah shi zai mayar da sallah, wanda yana da ruwa amma ya manta. Sai da ya fara sallah can raka'a ɗaya raka'a biyu sai ya tuna, wannan zai kaci sallah. Domin me? Shi hukuncin yana da yake amma mantuwa ta ɗauke shi. Sai ya kaci sallah ya ɗauko ruwan nan ya amfani da su ya ci gaba da sallarsa, shine kawai hukuncinsa. Ai mun gane ko? Wala yajma'u faridatayn bi tayammumin wahid. Wannan shine abin da mutane ke yawan yawan tambaya. Shin wai ya halatta a yi sallah biyu da taimama guda? To ba su bari aka kawo ba. To ga hukunci. Ko ba haka ba? La yajma'u baina faridatayn bi tayammum wahid. Mutum ba zai haɗa sallah biyu na farilla da taimama guda ba. Ba ai. Shine hukunci. Bi khilafin nawafil, amma saɓanin nafiloli. Tana iya kai sallar farilla yanzu da magariba gari kai sallah sai ka ɗora nafila bayan ta. Ko yanzu da isha'i da zaka sallah kai farilla sai ka ɗora nafila bayan ta da sauri sauri. Fi faurin, shi ma da sauri sauri. Aw tabi'ati lil fard, ko kuma wata sallar da ke biyar farilla kamar shafa'i da wutur, duk kana iya su. Wa fil fawaid qawlan. To idan sallolin su kuma fawaid ne, sallar farilla ce baka yi azhar baka yi la'asar ba, ila baka yi magariba, sun kubuce maka saboda wani dalili. To yanzu ka samu sakewa. To in ka yi taimama tun da yanzu gaba ɗaya za ka yi su, shi in ka yi taimama guda ta isa ko ba ta isa ba? Eh, tun da yanzu gaba ɗaya jere da juna za ka yi su. Shi na malam ya ce ƙaulani, an yi magana guda biyu. Wasu sun ce ta isa a yi taimama guda ɗaya da farilla ko biyu ko uku, ya halatta. Wasu kuma suka ce a ba ya halatta. To al-mu'tamad yana halatta ne, inda sallolin fawaid ne kana iya sallah biyu uku da taimama guda, ya halatta kuma ya inganta yin haka ne. Shine mu'tamad. To kuma da shi muka kawo ƙarshen wannan karatun namu na yau. Eh? Ba kai ba? To, na iya samu hukum faƙin tsafarai. To, wa man adimal ma shine ko wasa'id, mutumin da shi ko ga wani hukunci shi ko mutumin da shi bayi da ruwa kuma bayi da wurin da zai yi taimama hatta kharaja waqtu ad-daruri, To har lokacin dole ya fita na sallah, dole dole a yi yanzu yana cikin alwaqtu daruri kuma ya fita. To me ya hukunci ne? Fal mansus suqutuha, abin da an nasi sallah ta faɗi gare shi. Mutum ne bai kasa bai sama, misali an ɗaure shi ko ga ice, gida saman ice yan ta'adda sun ɗaure shi, kaga babu ruwa babu ƙasa, to shi ya ana zai yi da wanga tare? Eh, to wasu malamai suka ce almanso su kotsa, an ce sallah ta faɗi gare shi wanda yake cikin irin wannan hali.
Ya samu.
Eh.
Ya samu dama.
Eh, shine hukunci. Ko wasu suna ba da misali kamar zaki ya tare shi ko wani dabba ne yana bisa ice bai iya saukowa, kaga ba ruwa ba ƙasa kuma bai iya saukowa saboda dabba tana jiran ya faɗo kawai ta cinye shi. To a zai ga kuma lokacin sallah yayi kuma yana batun fita.
Wani bai imani.
Eh.
Bai imani ya ce.
Ha, to da me za ka yi imani? Alwala ko taimama? Shine suka ce ai za ka ji magana ta farko ce wannan abin da an nasi an ce ta faɗi, saboda sun ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai dora mu rai sai abin take iya. Duk abin da aka dora mai da shi wanda bai iya ba daidai ya sauko a can ya shi ko haka ba. Eh, sannan babu wurin taimama can sama ɗin. Wa an ibn al-Qasim yusalli wa yaqdi. Amma Imam Ibn Qasim ya ce abin da a hukunci ne zai yi sallah haka nan wanda yake, amma Allah ya fidda shi daga kwara ya samu freedom, to ya rama sallar shi, ya salli wa yaqdi, shine hukuncin na biyu. Wakala Ashhab, shi kuma malam Ashhab ya ce la yaqdi, ya ce ba zai ramuwa ba, ya ce yusalli amma la yaqdi. Mun gane ko? Akasin magana ta biyu. Wakala Asbag, shi kuma Asbag ya ce la yusalli hatta yajida ahaduhuma. Malam Asbag ya ce ba zai yi sallah ba sai ya samu ɗayan biyu, ko ya samu ƙasa ko ya samu ruwa, amma ya zama ne haka. Wannan arba'atin aqwal kenan yo ƙauna mazhaba su ne ake hikayar su kamar yadda baitin waƙa ya zo akan wannan a cikin mazhaba. In mutum ya kasance ya samu kansa la sama Allah, kuma kada Allah ya kawo wannan rana da mutum zai samu kansa irin wannan abun. To malamai sun yi hukunci guda huɗu. Wasu sun ce sallah ibada ta faɗi gare shi saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wasu sun ce zai yi sallah in ya samu freedom sai ya rama sallah. Wasu sun ce a'a, zai yi sallah kawai, ko freedom ya zo ba zai rama. Wani kuma malami ya ce ba zai yi sallah ba sai ya samu ƙasa ko ruwa. Shi ke wannan su ne abin da aka yi hikaya a cikin wannan matsala ɗin. Allah ya kare. Kuma da gare shi ne muka kawo ƙarshen wannan karatun namu, sai wani satin Allah ya nuna muna sai mu tashi a kamun haila, wato hukunce-hukuncen tsarkin jinin haila.
Salamu alaikum.
Kaza na alaikum assalam.
Ba wata wanda an ce ga wannan ayi bayanin cewa ba sallar farilla guda biyu da taimama. To idan mutum matafiyi ne fa ga sallolin da ake haɗa?
Eh. Eh, a yin shi matafiyi ne, shekaran jiya mun yi fatawa mun ce ya halatta shi, saboda dama shi yana da rangwame na asali ko ba komai yana da nashi rangwame. Kaga shi yana iya yin su saboda rangwamen tafiya. Shi yana da rangwame bisa ga mazaunin gida, shi ya halatta gare shi ya haɗa su ya sallaci abinsa kuma ya tafiye shi. Dama matsalar khilafiya ce, akwai saɓani cikin ta. Ba matsala ce wadda aka yi tufaki akan hukunci guda a cikin ta. Na'am. Alaikum salam.
Da zai kula da cewa misali ba zai yi jam'u da akhirin ba, wanda dai an ce kada a yi
A'a, yana iya yi, hukuncin sa na tafiyar sa yana nan, ko ya jami ta akhir ko ya jami takdim yana nan, amma yanzu zai hada ko bai zai hada ba shine muka ce ya halatta shi ya hada yesu ko a farkon lokaci ko ƙarshen lokaci yadda yake so.
Wannan halatta mishi yadda yake so sai ya.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, kama station haka, in mutum ya samu kes, ya samu yana cikin wata matsala, suna sa hisse.
Na.
To malam, sai ɗin ko ba za su sheka kai sallah ba. Ko bai da tsarki. To ya za ka yi, malam?
Wani ya tambaya ya ce to sau da yawa mutane suka samu problem a south cell, kuma cell ɗin bai da tsarki, kuma in ya ce a fidda shi ya sallah ba a fitar da shi, to ya zai? To ai yana da irin wannan hukunci ne, amma matsawa za ka yi su fidda kai kai sallah, ai suna bari a yi sallah.
Malam, ba su.
To ya danganci dai laifi. In laifi ne babba, wata yi ba su bari in babba ne, amma ba laifi ne babba, ai suna bari kai sallah, tunda tare da ɗan sanda za ka je, ba wai tare da wani za ka je. Eh?
Ko ba da yi babba na suna iya hana mutum sallah.
Ko?
Su da walakanci ne. Ko ba da yi babba ne suna iya.
To in dai wurin bai da tsarki, ba za ka yi sallah ba sai ka fito, saboda wurin asalin bai da tsarki. Kaga ba yadda za ka yi kai sallah ko ka yi babu ta. Saboda haka sai ka yi haƙuri kawai, uzuri ne haka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'ani wasu, ya ce shagaluna anis salati wa salatul wusta, ko kamar wani abu haka, sun shigar da mu daga salloli guda biyar haka. Allah ya la'ane su. Wato lokacin gazwatin Ahzab suka hana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya salloli din, kuma ya haƙura, sai daga baya kuma ya rarraba wannan salloli ya cika su. Sai ka yi haƙuri kawai saboda uzuri, saboda lalura. Wannan misali mai kyau ne kamar irin wannan hukunci ne wanda muka ambata a sama. Na'am. Alaikum salam.
Inda yake cewa sai wanda dai ya manci da ruwa. To na ga kuma hadisi da wannan illa da wanda da kuma ce an ga wannan siyasi. To kuma mantuwa ne yayi, kuma an ce Allah ta samu mutum da wannan, kuma na ga an hukunci cewa duk sai ya fi so. To wannan ba
Eh, to ai shi yana da su kuma cikin lokaci ne.
Ai ya riga ya mutu. Ya mutu ya
Eh, to sai ya tuna yanzu. Baka ji an ce man zakara salatan, menene, man nama an salati aw falyusalliha, me yake cewa hadisin nan? Eh, farkon hadisin da me yake cewa? Eh, akwai abin da hadisin yake cewa wanda ya mantuwa daga sallah sannan ya tuna ta, to yayi ta lokacin da ya tuna. To kaga yanzu ya tuna, sai ya amfani da su lokacin da ya tuna. Yadda yake sallah lokacin da ya tuna, haka sai alwala lokacin da ya tuna. Akwai nisyani wanda za a yi ɗauke mishi, wanda ba ta ta'allaka da wani abu na dole na farilla. Shi wannan sai a ɗauke mishi saboda yanayin mantuwa haka. Na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, game da taimama, an ce ba a sallah farilla da ita ba. Sai zama an yi sallar magariba, yanayi na ruwan sama ya zo, ana so a gama sallar isha da magariba. Za ka sake taimama ne kuma za ka yi sake sallar?
To abun ya faru ne ko fiqhul ifradi ne?
Tambaya ce kada kuma faru.
Eh? To ka dai ji hukuncin salloli na farilla guda. Ka ji an karanta maka. Inda bai faru ba kana yi alwala ka bari ya faru sai a yi maka jawabi. Amma yanzu ka riƙe wanda ka jiya. Ita ma tambaya ce mai kyau.
Wanda yawa ta kai dogo magariba.
Eh.
Kuma bari a game kuma.
To sai ka yi. Sai ka yi. Sai dama matsalar da saɓani ne, khilafiya ce bai ulama. Wasu sun ce ana yi, wasu sun ce ba a yi. Sai ka ɗauki wanda suka ce ana yi. Sai ka yi sallar ka.
Assalamu alaikum.
Wato hadisin da yake so man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha, shine falaysa laha waqtun illa zaka fa inna Allah yaqul fa aqimi salata li dhikri. Shine wannan cikin wannan. Eh.
Malam, kamar in mutum ya ji ciwo ba a sayar da ruwa.
Eh.
Shi ya ce mama yana iya yin sallar farilla duk da.
Ƙwarai, mun yi shi mana. Mun yi shi wurin. Inda ka wankuwa ka wanke, inda bai wankuwa ka yi shafa, in kuma duka bai yiwa sai ka yi taimama kawai. Duk mun yi shi. Na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, kamar yanayi na ciwo, mutum na iya ɗebo yashi ya ajiye, ya zo shi sallah ya taimama da shi?
Wani ya tambaya ce irin marasa lafiya wanda ba su da lafiya kuma wurin da suke bayi yiwa a yi taimama, kamar ƙasar siminti ko irin wannan abubuwan, ko zai zuba wannan rere, zai zuba kawai. Abinda malamai suka ce makaruhi ne.
Saboda ba daga asalin yake ba. Amma dai babu illa, saboda rere ne aka zuba bisa ga asalin shi ko wani abu da ya hana ya ce ma bai da illa ba. A ɗebo rere mai yawa sai a zuba mishi, ko ga tire ko ga wani abu, ko ga faifai suke zuba ko aka sai a zuba mishi sai ya zanka ce ma akai akai ya halatta. Ko kuma a zuba mai bisa siminti ko bisa wannan wurin sai ya ci gaba da cikin masa. Kawai makaruhi.
Bana wani ne rantsuwa.
Eh.
Ba ya ga abu. Ko ruwa nawa ne zai
Wani ya tambaya ce idan mutum ya rantsuwa ce bai yin abu kuma ya yi, to mina zai fitar? Shi ne abu biyu ne muka ce yanzu, ko ya ciyar da mutum 10 mudan nabi, ko kuma ya musu sutura, ko kuma ya azumi kwana 3. Mudan nabi mutum 10, mudan nabi 10 10 wanda zai ciyar da mutum. In ka ba su shi kenan.
Malam, yana yiwa ka sai musu shinkafa da wake. Dole sai sun
Shi ne dore duk an yi irin waɗannan har wasu yi tambaya ana yawa a bada kuɗi, sai dai su tsaba ɗaya ka ba su ga kono na yadda ka ga ana yi, so kono ɗaya ka ba su ya isa. Eh? Sa'i. Sa'i ne, sa'i ake amfani da shi. Sa'i ba namu ba. Ai ka san guda ana ce min guda nabi guda ana kai mishi sa'i.
Wannan dai babban.
Wannan babban. Ai shi ka isa mutum guda. Shi wannan. Sa'in nan ga yini ya isa. Amma mun ga ce mutum nabi ka kamar guda huɗu ke.
Yayi huɗu awon.
Huɗu kenan wancan. Kuma guda waɗanda ya ishe. In gero ne, in shinkafa ne, in mina, in garin kwaki ne, ka wanda ka sayi ya ishe sai ka ba su sai su je sai amfani. Na'am. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.